أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، ‘yan uwana al'ummar jihar Zamfara, ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kama yadda mai gabatarwa ya tambaye ni cikakken sunana, sunana Honorable Abubakar Usman Gora, Goran Marafa, shine cikakken sunana. Kuma sai wannan shugabanci da Allah ya bani, ma'ana ni shugaba ne na Marafa Mukai. Wato kowa ya sani, in bai manta ba, lokacin da Sanata Marafa ya yi sulhu da Abdulaziz, ya ce ya rusa shugabanci ne. To wannan shugabanci da an ka rusa, to waɗannan exco na Sanata Marafa na tun 2018, 2019, to su ne suka koma wannan Marafa Mukai. Don haka wannan sarauta ta gidan Marafa, to gaba ɗaya yanzu ni ne shugaban wannan tafiya da ikon Allah. Sai dai akwai ɗan wani bayani da nake so yawa al'umma don su gane. A lokacin da mai girma jagoran mu Alhaji Suraji Garba Mai Katako ya ayyana ni a matsayin shugaban wannan tafiya, an ta samun 'yan abubuwa waɗanda mutane ba za su fahimce da abu yake ba. Shi Alhaji Suraji Garba Mai Katako, wato gida ne mutane da yawa ya ci gaba. To yanzu akwai wata majalisa ta koli da an kai, wani babban kwamiti da mai girma sanata ya kawa. To yanzu shi Alhaji Suraji Garba Mai Katako shine shugaban wannan babban kwamiti na koli, kuma shine har yanzu duk wani mai yin Sanata Marafa a jihar Zamfara har yanzu shine jagora. Amma yanzu Suraji yana ce yana shugabanci can sama. To yanzu wannan tarakta gaba ɗaya ta jihar Zamfara, to ni ne jagoranta, ni ne shugabanta. Allah sa an fahimta.
A taƙaice, zan so in san dalili ko manufar wannan tafiya a yanzu.
To, dalili manufa wannan tahiya, kamar yadda mutane na sani, Sanata Kabiru Garba Marafa dai ba bako bane jihar Zamfara, kuma kowa ya san shi, kuma kowa ya san abin da yake iya yi da abin da yake faɗa. To Sanata Marafa, matasan jihar Zamfara, ina ganin dun dai ita magana dole dai sai an yi ta. Amma ni na san a jihar Zamfara bamu da wani mutum wanda Allah ya bamu mai kishin matashan jihar Zamfara irin Marafa. Domin gare shi ne an ka fara ganin a biya ma yara kuɗin karatu. Gare shi ne an ka fara gani ya ɗauki matasa aikin yi a matakin gwamnatin tarayya. Domin shi Sanata Marafa ko yaushe abin da ya mai da gaba ne, ya za a yi al'umma su ci gaba, ko ya san ka ko bai san ka ba, ya za a yi ya kawar da kai ka tsayo da kanka, ba gobe ɗan abin da za a baka ba, ka zo in baka miliyan 1 ko 200 ko 600, ko in baka shinkafa, ko in baka wani abu ka ci. Marafa bai da wannan ra'ayi a jihar Zamfara. Abin da Marafa ke so, ya za a yi matashi ya tashi, ya ɗauke shi, ya kawa shi, ya ciyar da gida ne, ya ciyar da iyalinsu, ya taimaki duk wani ɗan uwa nashi. Shine Marafa kowa ya sani a jihar Zamfara ba mu da wanda ya kai shi. Don haka manuhohin wannan tafiya tamu shine idan Allah ya ba Marafa gwamnan jihar Zamfara da ikonsa, to Marafa zai gyara Zamfara da yarda Allah, zai inganta al'ummar jihar Zamfara, wato mataki daban-daban. Harkar ilimi, kowa ya sani Marafa ya taɓa motion cewa matsayi ana so a gyara wutan Najeriya a majalisar dattawa, ya ce sai an soke sai da injin gaba ɗaya. Sanata Marafa ya faɗa saboda yana so a gyara ilimi, ya ce idan ana son ilimin Najeriya ya dawo, sai an kashe makarantar kuɗi gaba ɗaya. Duk wa Marafa ya wannan? Dun talakan jihar Zamfara. Domin shi talaka shine ba zai iya biya manyan kuɗi ba ɗan ɗane ya karatu. Amma yau kana babba, an ka ce babu inda za ka kai ɗanka sai makarantar gwamnati, ba dole a inganta ta ba? Ka gina bene sama da ƙasa, an ce babu wuta, babu injin na saye, ba dole ka tsaya a gina wuta ba? To don haka Sanata Marafa duk abin da zai yana yi ne akan talakan jihar Zamfara, domin al'ummar jihar Zamfara su ci gaba. Don haka wannan manuwa ta Sanata Marafa ita ce a takaici na ya za a iya taimaki al'ummar jihar Zamfara da halin da Allah ya kaddare mu na rashin zaman lafiya da kuma taɓarɓarewa abubuwa daban-daban. Don haka shine ainihin wannan tafiya. Yan uwana, ina jin nima waɗannan maganganu suna ta faruwa, ko ƙungiyoyi ƙungiyoyi da yawa suna iske ni a matsayina na shugaban wannan tafiya.
Ta Marafa muka yi ta jihar Zamfara, cewa meye gaskiyar cewa Sanata Marafa zai goya ma gwamna baya domin ya shiga PDP. Ina so al'ummar jihar Zamfara su sani wannan abubuwa da ake yaɗawa ƙarya ne. Babu inda Sanata Marafa yake magana cewa zai shiga PDP ko ma ga jam'iyyar da zai shiga, babu wanda Sanata Marafa ya taɓa gaya ma har bisa sahiyar yanzu da muke wannan magana da kai. Kuma ina so al'ummar jihar Zamfara su fahimta ko kuma su kula. Sanata Kabiru Garba Marafa, a lokacin da Allah ya ƙaddare shi ya kira magoya bayansa a Kaduna domin mu zauna mu cimma matsaya cewa ta kamata mu ci gaba zama cikin jam'iyyar APC ko duka al'umma ta magoya bayanai sun ba shi shawarar cewa wannan jam'iyya, sanata, ba alheri ba ce gare mu, ba alheri ba ce gare ka. Don haka muna roƙonka don girman Allah wannan jam'iyya mu fita. To tun ranar da mai girma sanata ya ayyana cewa ya hita jam'iyyar APC, to in mutane ba su manta ba, 'yan jaridu ire-iren ku na cikin gida da na waje duka sun yi fira da sanata. Sanata Marafa ya gaya ma al'umma cewa shi baya sanata kuma baya son sanata. Sannan ya ce jagorancin da ya yi ko majalisar dattawa da ya wakilta na Zamfara ta Tsakiya a tsawon shekara 8, al'ummar jihar Zamfara sun ga abubuwan da ya yi da gudunmuwar da ya bayar da matasa da ya ɗauka aikin yi da ci gaba da ya kawo irin makaranta university ta jihar Zamfara da ainihin hukuma ta man fetur a jihar Zamfara. Duka al'ummar jihar Zamfara su shaida ne, babu wani ɗa mai iya faɗaɗin adadin abin da Marafa ya ɗauka a matsayi ne na wakilin al'ummar Zamfara ta Tsakiya, babu wanda ya isa ya faɗi adadin su. Don haka ya ce wannan wakilci da ya yi, to yana godiya ga Allah kuma ya gode ma Allah wannan dama da Allah ya bashi. Don haka a yanzu babu abin da ya manto a majalisar dattawa. Don haka kaga nan Marafa baya sanata. To kai da wannan bawan Allah da ka sani mai gaskiya, mai tsayuwa da abu ɗaya, da mai tsayuwa da abun da duk Allah ya kaddare shi ya yarda da shi, to ya za a yi yanzu ka kalle shi ka ce wai zai koma jam'iyyar PDP? Ni shine mamaki na. Don haka jama'a ku sani, shin idan Sanata Marafa ya ce yau ya goya ma Dauda ya koma PDP, shin me kake son Marafa yi? Ya ce bai sanata, shin Dauda zai sauka gwamna ne ya bashi takara? Ko mu yanzu irin yadda muke kallo ne da kishin al'umma, sai ya koma ya zaune cikin gwamnatin Dauda ya ce ya goya mai ba? Ni shi nika so ma in gane. To ina so al'ummar jihar Zamfara su sani, Sanata Marafa ya cimma matsaya, zai yi takarar gwamna bana da ikon Allah. Babu wani mutum ko wata gwamnati da Marafa zai yi haɗaka da ita don ya goya mata baya wai don ta yi takara, babu ta. Don haka Sanata Marafa zai yi takarar gwamna, zai yi takarar gwamna da ikon Allah, kuma zai nemi wannan kujerar ga Allah, kuma zai neme ta ga al'ummar jihar Zamfara. Don haka zai hito wannan takara, ku diba ku gani, idan akwai wanda ya yi shi, shikenan sai ku zaɓe. In kuma kuna ganin Sanata Marafa ya cancanci ku zaɓe shi, to sai ku zaɓe shi. Don haka ina ba al'ummar jihar Zamfara, ina faɗa ma al'ummar jihar Zamfara da su sani cewa Marafa zai yi takarar gwamna ne a jihar Zamfara 2027 idan Allah ya kai mu. Ba wani zai je ya goya ma ba, babu. Don haka yana baran addu'a gare ku, kuma yana baran goyon baya gare ku. Don haka duk mai tunanin sanata zai koma APC ko ya je PDP, to yana yaudarar kansa. Don haka yana kira ga al'ummar jihar Zamfara da mu goya ma Sanata Marafa wannan takara da ya hito bana, mazanmu da matanmu da dattibanmu. Ubangiji Allah ka bashi nasara, Allah ka sa ya zama alheri gare mu, ya zama alheri ga al'ummar jihar Zamfara, kuma Allah shi ba mu zaman lafiya da wamamme. To mu abin da tsarin wannan tafiya mun tsara ne maza da mata. Kowane irin tsari yanzu muna nan muna yi ne domin mu kare martaba wanda ya taimaka mana da al'ummar jihar Zamfara. Shi yasa zaka ga wannan fam ɗin ma, ko in ce ID card, mun hito da shi domin za mu tsara duk wanda ya ba da wata gudunmuwa, da ikon Allah, da ikon Allah ba zai yi dama ba akan wannan gudunmuwa ne ba. Don haka muna nan muna tsare-tsare mu gani mata mi ta kamata su yi, matasa mi ta kamata su yi, Dattibai me ta kamata su yi. Don haka muna nan mun fara tsari yanzu, sai nan gaba in ka dawo zan gaya ma ainihin tsare-tsaren da muka yi da ikon Allah.
Duk da haka nan zan so in je da wata tsaraba. Kila wani muhimmin sako ga matasan da za su yi tafiyar wanda Sanata Kabiru Garba Marafa.
Yawa, to ina kira ga matasan jihar Zamfara su diba su gani, sun san Marafa. Marafa yana kishin su, kuma Marafa manuwashi matashi ya inganta kanshi, ya inganta al'umma, ma'ana ya tsayu da kansa, ya san abin da yake ciki. Don haka Sanata Marafa, ina kira ga matasa su diba, ba su da wani jagora wanda ya wuce Sanata Kabiru Garba Marafa, domin shi ne ya nuna musu soyayya, kuma shi ne ya nuna yana yi da su. Kuma ina ba su tabbaci, wallahi tallahi, Marafa ko gwamna Allah ya bashi, cikin 100 kaso 80 in Allah ya duk matasa za ka iske a cikin gwamnatin Sanata Kabiru Garba Marafa da ikon Allah.